Ƙasar Koriya ta Arewa dai ta ce ita ma dai ba za a dama babu ita ba a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku da ƙasar ta North Korea ƙarƙashin jagorancin Kim Jong ya bayyana za su ƙulla ƙarfafan alaƙa tsakanin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma North Korea tun dai bayan juyin mulki da aka yi. North Korea dai take goyon bayan sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara sauraron irin yadda ƙasar ta Amurka ta bayyana kan cewa tabbas gwamnatin Nijar ba ta yi musu adalci ba, kuma kazalika ta zalunta kanta. Duba da irin maƙudan kuɗaɗe da Nijar take samu daga ƙasar ta Amurka da kuma yadda sojojin Amurka ke koyar da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai zalika da ke sa ran cewa sojojin ƙasar North Korea ma dai za su iya shigowa jamhuriyar Nijar domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro bayan da za a kori duk sauran sojojin da aka yi yarjejeniya da su a lokacin mulkin fararen hula. Haka zalika dai kuma masu sauraro muna ɗauke dai da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ministan tsaron cikin gidan ta jamhuriyar Nijar Salisu Mudi ya gana da ambasada na ƙasar ta China wanda ya kira da suna Janfen a wannan safiyar ranar Talata domin tattauna irin hanyoyin da za a bi domin ƙasar ta China irin yadda za su ƙara ƙarfafa gwiwa tsakaninsu da jamhuriyar Nijar bayan maƙudan kuɗaɗe da ƙasar ta China ta ranta wa jamhuriyar Nijar gurin ƙara gina Nijar da kuma ƙarfafa tattalin arziki. Haka zalika dai ministan tsaron ya ƙara ganawa da wasu tawaga da ƙasar ta China domin ba iya bunƙasa tattalin arziki ba, hatta dai da ƙarfafa tsaro. Ƙasar ta China dai tana nuna sha'awar za ta iya turo sojojinta da kuma wasu jami'anta domin ci gaba da sanya ido da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro a jamhuriyar Nijar. Wanda hakan tabbas ya ƙara burge al'ummar Nijar da kuma burge gwamnatin Nijar irin yadda ƙasar ta China take nuna wa Nijar ƙauna 100% tare kuma da addu'ar cewa Allah ya ba ta ikon sauke nauyin gwamnatin Nijar da kuma al'ummar Nijar da suka yarda da su suka ba su ayyuka. Haka zalika dai kuma shugaban ƙasar na North Korea wato Kim Jong yana nuna sha'awarsa da kuma goya wa Abdurrahman Tchiani baya tun dai bayan kifar da mulkin da aka yi a na tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, lokacin da ECOWAS take ta burga da kuma yunkurin da su kai farmaki Nijar domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Daga cikin waɗanda suka gargaɗi ƙungiyar ECOWAS, can kuma aka ji shugaban ƙasar na North Korea ya gargaɗi ƙungiyar ta ECOWAS akan cewa kada a saki a ce za a yi amfani da ƙarfin soji akan jamhuriyar Nijar. Matuƙar aka ce za a yi amfani da ƙarfin soja a jamhuriyar Nijar, to fa tabbas hakan ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Haka zalika North Korea ita ma tana son ƙara ƙulla alaƙa da jamhuriyar Nijar wurin ƙara bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da ingancin tsaro, musamman ma dai a yankin Sahel. Na san dai al'umma da dama suna tunanin me yasa ƙasashen da suke da ƙarfin makamai a duniya suke son ƙulla mu'amala da Nijar. Tabbas da ce Nijar ta kasance tana da shugabanni masu kyau, da tun shekaru da dama da suka shuɗe da Nijar sai ta zama na ɗaya Afirka wacce ta fi kowace ƙasa faɗan ƙarfin aji inda fannin ƙarfin makamai ne, musamman ma in aka yi la'akari da makamashin uranium wanda duk wata ƙasa burinta kenan ta mallaki makamashin uranium saboda shi dai ake haɗa nukiliya. Kuma kazalika an kiyasta cewa a duk duniya ƙasar ta Nijar ita ce ƙasa ta shida da take fitar da makamashin da ake haɗa nukiliya da ita. Shi yasa dai Amurka take nuna baƙin ciki da kuma adawar korantar da aka yi a jamhuriyar Nijar. Haka zalika ita ma dai Faransa ta nuna rashin jin daɗi da irin koran kare da kuma yadda 'yan Faransa da kuma yadda 'yan Nijar ɗin suka nuna sun ƙi jinin 'yan Faransa. Ƙasar Amurka dai ta bayyana kan cewa tabbas ta amince za ta kwashe sojojinta da suke zaune a jamhuriyar Nijar da kuma 'yan diflomasiyar nata. Sai dai kuma Amurka dai ta bayyana kan cewa tabbas wannan abin dai sai ya fi damu, sai ya fi yi wa 'yan Nijar to sai ya fi yi wa 'yan Nijar ciwo nan gaba. Don fa tabbas Nijar ta yi asara da dama, musamman ma irin maƙudan kuɗaɗe da Amurka take tallafawa jamhuriyar Nijar da kuma irin yadda sojojin ƙasar ta Nijar suke horas da sojojin ƙasar da kuma irin yadda sojojin Amurka suke horas da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amurka ta ce cewa tabbas wannan ba ƙaramin koma baya ba ne ga gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar wurin datsa hulɗa da ƙasar ta Amurka. Amurka dai ta bayyana kan cewa za ta turo tawagar nata nan da 'yan ƙanƙanin lokaci zuwa jamhuriyar Nijar domin ganin hanyoyin da ya dace a bi domin fara kwashe 'yan diflomasiya da kuma sojojin ƙasar na Amurka da suke zaune a Nijar ɗin. Ƙasar Tunisia da Algeria da Libya na ƙoƙarin haɗa ƙawance mai ƙarfi. Tunisia ta gudanar taron koli da ƙasashen Algeria da Libya ƙoƙarin da suke na samar da wani sabon ƙawancen yankin. Babbar abokiyar hamayyar Algeria, Morocco, bata halarci taron ba, kamar yadda Mauritania ma bata halarci wannan taro da aka yi ba. Ƙasashen biyar dai su ne suka haɗu suka haɗa ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta Maghreb, wadda aka kafa tun a shekarar 1989. Sai dai an kwashe shekaru ƙungiyar ba ta aiki saboda takun saƙa da ke tsakanin wasu daga cikin ƙasashen. Taron ya amince da yin ƙawance wajen yaƙar ƙwararren baƙin haure da samar da wutar lantarki da kuma shigi da fice na kaya da na 'yan ƙasashen. Tabbas dai wannan ƙawance zai ƙara ba wa Tunisia da kuma Algeria tare da Libya, zai ƙara ƙarfafa musu dangantakansu, musamman ma dai a fannin tsaro da kuma fannin bunƙasa tattalin arziki, wanda dubbannin al'umma dai suka nuna farin cikinsu da kuma gagarumin jin daɗi akan wannan ƙawance da ƙasashen suke yunƙurin haɗawa yayin da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan kuma muka koma can ƙasar ta Najeriya, inda dai wasu suka lalata wutar jihar Gombe da kuma Yola tare da Jalingo, a inda dai suka jefa al'ummar wannan yankin a cikin duhu. An jefa al'ummar garuruwan Gombe da jihar Yola da kuma jihar Taraba, wato Jalingo, cikin duhu bayan da wasu ɓata gari suka lalata turakan wutar lantarki guda huɗu akan hanyar Jos zuwa Gombe mai ƙarfin megawatt 330. Lamarin ya faru ne da yammacin ranar Litinin, kamar yadda babbar manajan kamfanin rarraba lantarki ta ƙasa TCN Ndidi Mbah ta bayyana a ranar Talata. Ta ce hakan ya jawo katsewar wutar lantarkin da tashoshin Gombe, Yola da kuma Jalingo ke bayarwa. Lalata turakan wutar ya kuma shafi yawan wutar lantarkin da kamfanonin rarraba wuta ke bayarwa a sansanin Yola da Jos, in ji Ndidi. Ta ce TCN na yin duk mai yiwuwa wajen ganin an mayar da wutar lantarki a yankunan da abin ya shafa. Muna kuma yin ƙoƙari domin sake gyara turakan wutar lantarki guda huɗu da aka lalata, kamar yadda sanarwar ta fitar kan cewa tabbas wannan dai ba ƙaramin abu ba ne, kuma kazalika ba ƙaramin cikas ba ne da sanya wannan yankuna a cikin duhu. Sai dai kuma alƙaluma kuma sun ƙara wasu bayanai akan dangantakar Rasha da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da dai al'umma da dama ganin suke fa tabbas Nijar ta yi kyan kai da ta kulla alaka da Rasha, wanda hakan shine zai ƙara zama mata garkuwa, domin dai tabbas ƙasar ta Rasha ƙasa ce wacce bata cika irin abubuwan da ƙasar ta Faransa take yi ba, musamman ma idan ta samu dama a wuri. Yayin da dai dubbannin al'umma da ganin suke fa tabbas ƙawancen Rasha da kuma Nijar, tabbas hakan ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne wanda zai ƙara haifar da gagarumin samun nasara a jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma Amurka dai har yanzu dai tana bayyana rashin jin daɗin ta. In kuma mu ƙara koma ƙasar ta Najeriya, an rufe kantin 'yan China kan zargin nuna wa 'yan Najeriya wariya. Wasu 'yan China dai sun buɗe wani kanti a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, amma kuma suka ce sam 'yan ƙasar ta Najeriya ba za su shiga ba. Abin da gagarumin ba wa 'yan Najeriya mamaki, a zo har ƙasar su a gina kanti kuma ce ba za su shiga ba. 'Yan Najeriya sun ce hakan bai saɓu ba. Jami'ar hukumar kare haƙƙin masu sayan kayayyaki a Najeriya ta ƙaƙame wani kantin sayar da kayayyaki na 'yan China da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya. Jami'an hukumar ta FCCPC sun rufe kantin ne bayan da suka yi daren mikiya a wajen ranar Litinin saboda zargin yadda ake nuna wa 'yan Najeriya kyama. Jami'an hukumar sun ɗauki matakin ne bayan da suka yi wa ma'aikatan wurin 'yan Najeriya tambayoyi. Tun farko a ranar Lahadi ne al'umma suka bayyana damuwa game da yadda ake hana 'yan Najeriya shiga kantin na China. Jami'in da ke kula da kantin, Sha'ibu Sanusi, ya tabbatar da cewa 'yan Najeriya da ke aiki a wajen ne kaɗai suke iya zuwa yin sayayya, banda sauran 'yan Najeriya. Hukumar ta ɗauki matakin ne bayan da jama'a a shafukan sada zumunta suka yi ta cece kuce game da yadda aka ce kantin ke hana 'yan Najeriya zuwa sayayya.